Mu daina sharri.
Tun lokacin da na yi ritaya na karɓi gratuity na, na cinye shi, na zo nake rayuwa akan harkar fansho.
Komai muka
Fanshon nan kuma shi kansa ba wani abu yake iya riƙe min ba. Ki duba ki ga irin jinyar da mahaifiyarki ta yi, wanda wannan jinya bata tashi daga gare ta ba har sai da ta zama ajalinta. Ga damuwa ta bi duk ta dabaibaye mu, ta dame mu. Ga tarin bukatu wanda muke da su. Kin gani nan, tun da mahaifiyarki ta rasu ina so in ƙara aure, amma babu da rashin yanayi ya sa na rasa yadda zan yi ƙara auren nan. Ina da burin in yi aure, ina da burin bayan na yi aure ke ma in ga yaya zan yi auren da ke. Wannan abu yana damuna.
Baba, yanzu wacce mace ce za ta aure ka? Baka da sana'a, baka da kuɗi, baka da komai. Duk wacce ta aure ka gani za ta yi wahalar banza za ta sha. A taƙaice ma ina aure zai yiwu baka da kuɗi?
Na ji maganganun ki, wannan maganganu ma mu tarkata don mu bar su, domin yanzu haka ne yunwa ce take damuna.
Baba, ni ma yunwa nake ji, amma bari mu ga yadda za a yi.
Hello, my dear.
Kana ina ne? Ka zo, ina son ganin ka. Shopping nake so ka je ka yi min.
To ke yanzu dan Allah in banda abinci kullum sai dai in dinga ɗaukan ki ina kai ki shopping. Ni ma zan miki duk abin da kike so, amma gaskiya ni yanzu ba zan zo ba. Amma idan kin yadda ni ma za ki biya min buƙata ta, to za ki ganni.
Ka zo mu je kawai ka gani.
Kin amince? Yanzu ma kuwa in dai ni ma zan samu abin da nake so, ko me ni ma zan iya yi ai. Ta a gani nan zuwa, jira ni yan mintuna kaɗan, ko minti 20 ne, ba zan ma kai 20 ba, gani nan zuwa. Ta a ka ci yau rayuwa za ta yi kenan gidan sanyi.
Ina kuma za a je haka?
Baba, za fita nema ne.
Eh, gaskiya kam wanda ya ce zai fita nema ya sai dai a taya shi da addu'a. To Ubangiji Allah ya taimaka.
Hello? Wato gani nan fitowa.
To sai an dawo ko? Ba nan ni ma bari in zo in kulle gidan. Dan samu an kwanta.
Tunda kin amince da buƙatar zuciyata, mu je duk abin da kike so ni kuma sai na siya miki ko?
Kayan abinci kawai nake da buƙata. Sai mu je mu yi mu gama kamar da ni kuɗi.
My dear kenan. Kar ki damu. Mu je sai na siya miki ko? A'a, ni ma an je zan samu abin da nake so, ai ni ma zan miki abin da nake so ko?
Kar ka damu, za ka samu abin da kake so insha Allah.
Shikenan. Mu je kawai.
Hello? Yawa, ina jin ka. Eh. Ni fa gaskiya a gaskiya ba ni da wani burin da ya wuce da sowa zuciya na abin da take so. Shi yasa kullum zaka ji ni a kwalta. Ƙwarai da gaske.
Yanzu mu tsofaffin 'yan fansho wanda tuntuni mun bi mun cinye kuɗaɗenmu, ɗan garatutun nan namu duk mun cinye shi. Kullum cewa ake za a ɗan ba mu wani ɗan tallafi da za mu ɗan rage raɗaɗi. Mun sa rediyo, mun sa jarida a gaba, kullum so muke mu ji labarin wannan rage raɗaɗin, amma sai ka ji ana ɗauko wani zance daban. Haba. A. To. Kayan abinci nake gani. Ke? Koma za a yi?
To baba, ni zan koma.
To, Ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan hidima da yake sai ke ma Ubangiji Allah kare ki. Allah kuma ya ba da buɗi akan abubuwan da aka tafi nema.
To baba, na gode.
Ba komai, ki dawo lafiya. Ku kuma ce ina masa godiya da Allah.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba.
Wannan yarinya, wannan yarinya, Ubangiji Allah kuma ta albarka. Ha! Ai yau ta sani cikin farin ciki wanda na daɗe ban shige shi ba. Dole in bankawa sigari ta wuta saboda jin daɗin wannan al'amari.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
Ƙawa, da kin san inda ake cire soyayya, da kin kai ni an cire min soyayyan Mahmud a cikin zuciyata. Don soyayyar Mahmud ta zame min kamar ƙarfen ƙafa a cikin zuciyata.
Allah sarki ƙawata. Allah ne ya jarabce ki da son Mahmud a ranki. Kuma in Allah yadda Allah shi zai yaye miki wannan halin da ke ciki. Allah ne kaɗai yake jarabtar zuciya da son mutum. Kuma Allah ne kaɗai zai iya cire miki son sa a ranki. Amma kar ki damu ƙawata, in ya san wata bai san wata ba. In Allah yadda zan taimaka miki ta hanyar da baki yi zato ba, ballantana tsammani.
Na gode ƙawata. Na gode da wannan gudunmawar da kike ba wa zuciyata. Na gode.
Tashi mu tafi.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tuna gobe shi zai jawo. Mu shuka
Lafiya kalau. Ina lafiya.
Sabuwa na nan ko?
Sabuwa, ai sabuwa ba ta nan. Tun gari Allah na wayewa ta tafi nema. Ke mai ke anguwa a zaune? Kowa ya fita yanda zai samu ya rufa kansa asiri, ki zo kina biye biye gidajen mutane. A ki canza tunani. Wallahi ki canza tunani. Ni yanzu wannan yarinya ai ba abin da ce mata illa in mata addu'a. Tun da ta shiga harkokin nan ni hankali na kwance, ba abin da ya dama. A menene ne? Saboda ni majalisa zan tafi, akwai wani abu ne?
Dama gun ka na zo.
Dawo. Sanda zuwa. Ikon Allah. Shi mutumin naki Mariya tafi. So shi daga da sai na shigo. Yarinya, Allah miki albarka. Hai. Ai ni wannan yarinya Allah ya bani, ai alhamdulillah. Ni fashal da ni ba abin da ya dama, kawai sai dai in ci in sha, hankali na kwance. Eh, a mala sanu uba. Alhamdulillah. Makwadaici.
Abin da yasa na ce miki mu fito. Ɗazu na zo aka ce ba kya nan. Mahaifinki ya ce kin je neman kuɗi. Gaskiya kalmar nan bata min daɗi ba. A matsayinki na ƴa mace, ya kamata a ce kina zaune a cikin gida. Mahaifinki zai je ya nemo ya kawo miki, ya ciyar da ke, ya sha da ke. Amma sai ya ce min kin je neman kuɗi, kalmar bata min daɗi ba. Ya kamata ki yi amfani da ƙurciyarki kafin tsufanki.
Ban gane ba.
Ba ki gane ba. Ni kin ga tafiya ta. Abin da yasa na ce miki mu fito. Ɗazu na zo aka ce ba kya nan. Mahaifinki ya ce kin je neman kuɗi. Gaskiya kalmar nan bata min daɗi ba. A matsayinki na ƴa mace, ya kamata a ce kina zaune a cikin gida. Mahaifinki zai je ya nemo ya kawo miki, ya ciyar da ke.
Naji, ya kamata ka tausaya wa rayuwata kamar yadda zuciyata take tausaya maka a kowane lokaci. Wallahi tallahi, Duk duniyan nan ban ga namijin da nake so ba fiye da kai. Shi yasa ma nake maka laƙabi da autan maza.
Na gaya miki cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba, namiji ɗan wahala ne. Wallahi idan baki fita daga sabgar ɗa namiji ba, to wallahi wata ran shine ajalinki.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa.
Ina zuwa kuma?
Baba, anguwa zan je.
Ni wannan unguwa, wannan unguwa. Ke ƙirga. To unguwa za a da lafiya.
Eh.
Ubangiji Allah ya tsone idan makiya.
Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa.
Allah ya miki albarka. To dan Allah dan Annabi, yanzu wannan iyaye ana samun wannan, ai sai san barka.
Yayin da zaka shiga alkhairi, wani zai shuka sharri.
Kai, alhamdulillah.
Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba.
Malam da na zo kuma na baka sati har 2 dindi, to na zo na karɓi kuɗin ka. Idan babu kuɗi kuma ka tashi ka bar min gida. Ka ga bara haƙura ne na yafe maka, to bana ba za ta yiwu ba. Dole in dai ba ka da kuɗi kawai ka tashi ka shiga ka tattaro kayan.
Ka sake daga mun kafa. Ni ma ba a sani na kasa haɗa kuɗin nan baka ba. In akwai su zan baka.
Shikenan, na baka kwana 2 kacal, ba zan ƙara ba. Daga kwana 2, kwana ɗaya ko kai ko wuni ba zan ƙara ma ba. Kawai sai an yi magana sai ka ce ba a baka kaza ba, ba a baka kaza ba, kayi aikin gwamnati ka gama ba a baka kaza ba. To duk waɗanda suka yi ba sun zauna da mutane lafiya ba, sun samu kuɗaɗensu, sun mallaki wuraren da za su zauna. Kai ko shikenan, yau magana yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. To ni gaskiyar magana ba zan yarda ba. Gidana ba bitalman ba ne. Hey, ka ji dai na faɗa maka. Allah daga kwana 2 nan in na dawo wallahi in baka bani kuɗi na ba, zan sa a fito ma da kayan ka.
Me yake damun ka haka na ganka duk ka rikice kana cikin damuwa?
Wannan mai gidan nan, mai wannan gidan da muke ciki, ban san wallahi tallahi bai da kirki ba sai yanzu. Ya zo zagi ba irin wanda bai mun ba saboda yana bin mu kuɗin ha. Ina ba shi haƙuri, shi ba ma ta wannan yake ba, yana gaya mun maganganun da kwata-kwata bai kamata su ya gaya mana su ba. Waya yana gaya mun cewa nan da kwana 2 in ban ba da kuɗin nan ba zai sa a zo a watso mana kayayyakin mu. Wannan ai tonan silili ne.
Ka kwantar da hankalinka baba, insha Allah zan san yadda zan yi na shiga na fita na nemo mana kuɗin da zamu biya hayan gidan nan.
Ke yan nan, ina za ki samu wannan maƙudan kuɗi da yake bina ki ce za ki biya?
Kar ka damu baba, insha Allah za a biya shi.
To Ubangiji Allah ya shiga wannan lamarin naki. Allah ya sa. Allah ya miki albarka. Allah kayan da za ki kawo wannan ɗaukin.
Yanzu ba zai yiwu na je a ranar mu gama na dawo ba?
Ya ma suna kika ce?
Sunana Yasmin.
Very good indeed. Yasmin, ki gane harkar arziki nake so za mu yi da ke. Ba wasa ne ya haɗan da ke ba. Burina duk wacce kika kawo mana ki tabbatar 'yar hannu ce. Yanzu wannan yarinya da kika samu ya kika gani?
Ai yarinyar nan Alhaji barkaji. Yarinyar nan ta yi yin ma ba na wasa ba. Sai da na kalle ta na tabbatar za ta yi maka. Yasa na ce bara na yi maka.
That's right. Yasmin, ki gane wani abu guda ɗaya. Kin san kura ba ta shiga doron gyare. Kin san wannan ko? To so nake yi mu kafa wani ginshiki. Kin san ni abin da nake so, duk wacce zan hulɗa da ita ta zama wayayayya, tambaɗaɗɗiya, wadda ba ta jin maganar iyayenta. Kana fara hulɗa da yarinya da an zo an fara mata faɗa, ita watsar da kai. So da yanzu abin da nake so da ki, za ki bani account number ɗinki ta zama tana guri na. Duk lokacin da kika samu mana yarinya aka je duk abin da muke buƙata ya faru, kin fahimce ni ai? Sai dai ki ji karam, ki ji alert. Yes, yanzu tsakanin Ingila da Amsterdam, kin san Amsterdam ko?
Ina dai jin sunan.
To za ki je ta, za ki nemo wani 'yan mata kamar guda 60.
Karka damu, wannan ai an riga an samu.
One by one za mu dinga ɗaukar su muna kiwa da su duniya.
Karka ci komai.
Yasmin.
Salamu alaikum.
Alhaji.
Ya aka yi? Kina lafiya?
Wata sabuwar 'yar barikin na samu.
Na'am.
Sabuwar shiga bariki? Sai na ce na ga hannunka ce, to amma yanzu zan ɗauka hotunan ta na turo maka.
To abin da za a yi, ki turo min da hotunan a wayata.
Yawa, to ni ma ai ka gane, sai ni ma a bani percentage ɗina.
To ina jira.
To bari zan ɗaukan tura maka yanzun nan.
To madalla.
Ba zan ɓata lokaci ba yanzu nan. Yau.
Ya hello?
Yau kina jina? Yau wato ki yi maza maza ki zo ki same ni a inda muke haɗuwa. Eh, yanda muka saba haɗuwa ba? Yauwa, ki sauri. Dan Allah kar ki ɓata lokaci, kin ji? Baby, kai ma ka fi kowa sanin duk faɗi tashin da nake a kanka nake yi. A'a, ni fa bana son ganin damuwanka ko ɓacin ranka, ka kwantar da hankalinka, duk abin da nake a kanka nake yi. Kar ka damu, kar ka damu, duk abin da ya kamata a yi zan yi. Eh. Ƙwarai kuwa. Hoton ki fa zan ɗauka na tura wa Alhaji. A haka zan tura mishi? Me zai gani to? Kin bi kin rufe jiki, kin yi kamar wata 'yar ƙauye, kamar ba wayayya ba. Dan Allah ki je ki canza dressing, to me zai gani? Me zai gani? Ki maza dan Allah ki je ki canza kayan in samu na ɗauki hoton na tura masa.
To bari na je na canza.
Ki maza dan Allah kar ki ɓata lokaci, kin ji?
Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba.
Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri, komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta. Bakin wuta.
Wow.
Ko kefa gaskiya gaskiya dole Alhaji ya kuka in ya ga wannan adon. Yanzu kin ga kin yi kyan da za a ɗauki hoto mai kyau a tura. Na tabbatar Alhaji in ya ganki sai ya kuka. Za mu ɗauki ta gaba, mu ɗau ta baya, mu ɗau ta gefe. Kai, mu je mu nemi background.
Allah ko ƙawata?
Za ki wuta.
Hakan za a yi ƙawata.
Bakin wuta.
Wow. Dama na zo wurinka ne baba domin in gaya maka zan yi tafiya.
Lafiya kuma tafiya ina zaki?
Kaduna zan je.
Wani abu ake a Kaduna?
Gun ƙawata zan je, akwai wata ƙawata a can zan je ni domin in samo mana kuɗin hayan da za mu biya gidan nan. Saboda ita tana sana'ar da take samun kuɗi.
Wai kina nufin kuɗin hayar da ake bi na gidan nan zaki je ki karɓo?
Insha Allahu baba.
Ah to wannan ai alhamdulillah. Alhamdulillah, amma sai dai yanzu kiya tafi ni ba komai a hannuna.
Kar ka damu baba. Insha Allahu zan baka, akwai 2000 a jakata, idan na tashi tafiya zan baka.
To alhamdulillah, to Ubangiji Allah miki albarka. Allah kai ki lafiya da ke lafiya.
Amin.
A'a yanzu yau din za ta tafi kenan.
Insha Allahu.
Wato Alhaji, abin da ya sa na ce tsaya mai maganan nan. Irin alherin da kake min Alhaji, ni ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka mana alheri, Allah ya ji ganyayenka.
Na'am.
To Alhaji, abin da yake faruwa, wata yarinya ce dandagakke yarinya na samu. Da na tsaya ne nazari sai na ga babu wani a duniya wanda da wannan yarinya ta dace da shi in ba kai ba Alhaji. Saboda haka na sai za ka ce ko za ka tafi Abuja ko za ka yi wata tafiya, to kafin kai tafin ya dace a tsara menene abin yi yanzu.
Yarinyar nan ta samu ganin ka, Alhaji.
Alhamdulillahi, sarkin yaƙi. Ai da abin da ka ce haka za a yi, sarkin yaƙi. Yanzu dai abin da za a yi, zan tura maka kuɗi a cikin account ɗinka. Kuɗin jirgi 500,000.
Alhaji, 500,000?
500,000.
Wato Alhaji, ba abin da zan ce maka fa sai Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya saka maka alheri. Irin tallafin da kake min da riko da kake min, Alhaji, zan goya maka baya duniya da lahira. Alhaji, yanzu abin da za mu yi da kai, Alhaji, yarinyar nan kafin ka tafi za mu san yaya za a yi ku haɗu da ita.
Aikinka yana kyau, haka muke buƙata. Eh, ba komai, ba ji. Eh, ba ji. Za a tura maka 500,000 a cikin account ɗinka insha Allahu.
Wato Alhaji, ina son a gaba da sunan nan nawa, sarkin yaƙi. A ƙara min, Alhaji, sarkin yaƙi kan tabushi.
Sarkin yaƙi kan tabushe.
Na gode, ubangidan kan tabushi.
Kuɗi dai kan ba za ka fasa ganin iri-irinsu ba in dai muna samun kaya masu kyau.
An gama, an gama.